Kuma za ta ƙyanƙyashe 'ya'yanta 44. Alhamdulillahi, ga 'ya'yanta 44, yau za ka rantsar da su. Mun gode wa Allah, mun gode wa mai girma gwamna, mun gode wa mutanen jihar Kano. Matasa, akwai aiki a gabanku. Kun san aikin da ke gabanku yanzu? Za a yi rijistar jam'iyya ko ana rijistar jam'iyya. To duk wanda yake namu ne, duk masoyinmu, ya kamata ya je ya yi rijista. Ita ce magana ta farko. Sannan ranar za a kuma yankan rijista ta zaɓe. Ka haɗa rijista guda biyu, ga ta jam'iyyar APC, ga ta zaɓe. Ranar zaɓe kuma a filin zaɓe, to kar Allah ya kiyaye. Ranar zaɓe a filin zaɓe, kada Allah ya kiyaye. Kun yarda ba za mu kuma samun labari mara daɗi ba? An daina muku sata, an daina burge ku. To idan awa mutum wannan hukuncin, a ce hukuncin ɗan sarki ne, ba abin da za a yi, hukuncin ɗan sarki ne. Kuma za mu gaya muku, kuma za mu zuga ku, in dai ɓarawon zaɓe ne, in dai ɓarawon akwati ne, to mu a gaban akwati za mu yi masa hukunci, kowaye ko me za a yi, ko da tsiya ko da arziki. Gwamnatin Kano ta mu ce, mun wa talakawa aiki. Talakawan Kano Ganduje suke yi, talakawan Kano APC suke yi. Ba mai zuwa ya buɗe mana ido, ba mai zuwa ya mana sata, ba mai zuwa ya mana ƙarya, ba mai zuwa ya mana coge, sai dai komai ta fanjama. Eh, kun yadda? To mai girma gwamna, ba zuwa ne mai magana da yawa ba. Ina taya ka murna a madadin jam'iyyar APC jihar Kano. Muna taya a ciyamomi da za a rantsar murna, haka kuma da kansiloli da ciyamomi waɗanda ba su koma ba, ko lokacin su ya ƙare ko wani dalili, to su zo jam'iyya. Mu ma muna da aiki da za mu yi tare da su, domin barade ne, abokan rigima ne, abokan yaƙi ne. Saboda haka ina gayyatar ku, mu ma a jam'iyya za mu zo mu zauna da ku, kowa za mu nuna masa irin taimakon da ya kamata wa jam'iyya. Haka waɗanda suka ci zaɓe, ku sani alaƙar ku da jam'iyya ƙananan hukumomin ku tana da muhimmanci. Dole ciyaman na mulki da ciyaman na fati su yi aiki tare. Muna fata za a samu aiki mai kyau, za ku haɗa kai don mu gudu tare mu tsira tare. Salamu alaikum, na gode.